Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na 13. Hararsa Abba ya haɗe da cewa ba na son haka fa, ka daina, kana ji na? Cike da girmamawa ya ce, "I Abba, ka yi haƙuri." Murmushi ya haɗe da cewa ba komai, ya sunan 'yar tawa ne? Kallon tambaya Abdullahi ke yi wa Abba, saboda ya lura kamar son auren ma Abba yake. Sunanta Riyanatu. Abba, muryar Hafiz ta katse masa tunani. Masha Allah, ki yi ta haƙuri kin ji 'yata, Allah ya yi muku albarka. Suka amsa da amin banda Abdullahi da ya lula tunani. Tashi Hafiz ya haɗe da yi wa Abba sallama, ita ma Riyan cike da jin kunya ta ce Abba sai an jima. Amsawa Abba yayi yana murmushi, haka nan ya ji yana son yarinyar kuma baya son ta rabu da Abdallah. Abdallah ya ce Abba bara mu je fat ɗin Mom mu gaishe ta. Murmushi Abba ya haɗu da cewa to. Ko da suka fito da niyyar shiga falon Momin kawai suka yi clash da ita da Hajiya Ikilima. Sun sha wanka cikin shiga ta alfarma, kowaccensu ta sha lace babba sai ƙamshi suke. Kicin-kicin da fuska Abdullahi ya saboda ganin Mom tare da Hajiya Ikilima. Yayin da Riyanatu ke jin faɗuwar gaba. Shi kuwa Hafiz duƙar da kai ya yi. Mai son lafiya dai ko na gan ku a tare da yarinyar nan? Taɓa baki Abdullahi ya haɗe da cewa gaishe shi muka zo mu yi. Don za ka zo gaishe ni sai ka mun gayyar na gayyaro? Cewar Mom cikin tsawa. Murmushin takaici Hafiz ya haɗe da cewa ina kwanan ku Mom? Bai jira amsar su ba ya gaba ya jira Abdullahi saboda ya san saboda shi Mom ke masifa. Mom ta dubi Riyanatu da ke gaida su a wulaƙance kafin ta ce last warning zan baki. Kada na kuma ganin kina bin sa in zai tafi wani guri in ba da izini na ba. Za ki ɓace min da gani ko kuwa? Sumsum Riyan ta bar gurin. Tsaki Mom ta yi haɗe da maido kallonta ga Abdullahi ta harare sa. A dole ya dubi Hajiya Ikilima da ke kallonsa ya ce Momi ina kwana? Taɓa baki ta yi haɗe da cewa lafiya ƙalau. Ai na ɗauka ba za ka gaida ni ba. Banza ya yi mata sai ma ya dubi Mom ya sassauta murya ya ce Mom ina za ki da safen nan? Eh zan tafi ne gurin gaisuwa, wa ya rasu ne? Wai me haka Abdullahi, ko turke ni za ka yi ne da tambaya? Ko ubanka bai min haka balle kai, in za ka min addu'a ka yi, in ba za ka yi ba ni dai na tafi. Ta faɗa tana tafiya, yayin da Hajiya Ikilima ta mara mata baya. Girgiza kai Abdullahi ya ransa babu daɗi ya nufi compound na gidan saboda ya san Hafiz bai wuce ba. Riyan ce zaune kan kujera a waiting parlour na Abdullahi. Sai tunanin ummanta take, gashi Abdullahi ya karɓe wayar balle ta kira ta. Saboda ita ma yanzu tana da waya. Ke, tashi ki haɗa min ruwan wanka da sauri. Ta jiyo suka haɗa ido, tsaki ya ja haɗe da cewa ban hana ki kallo na ba. Tashi ta cikin sanyin murya ta ce kai ya aka yi idonka ya kalli nawa har ka san ina kallon ka? Amma ka yi haƙuri. What? Zo nan ya faɗa yana nuna kansa haɗe da tunkarar ta. Da gudu ta shige bedroom ɗinsa ta rufe, don duk a zatonsa dukanta zai yi. Ruwan wanka ta haɗa masa kafin ta leƙo ta ƙofar makulli ta ga baya falon. Da sauri ta fito daga ɗakin. A daidai nan cikin ma'aikatan Mom wata Zulfa ta biyo sa da tire da kayan abinci a sama, da alama lunch ne a ciki. Da sauri ta yi wuf ta shige bed nata, ko inda take bai kalla ba amma haƙe yake da ita. Kan dining area ta ajiye, ƙoƙarin wucewa take idanuwanta suka hasko agogon Abdullahi mai tsada da ke bisa ya manta ɗazun. Da sauri ta ɗauka ta saƙe a siket nata. Ki tura sosai saboda ta ɗan leƙo, cewar Abdullahi da ke kallon duk abin da take yi. Wani mugun faɗuwa gabanta ya haɗu da jin mugun tsoro. Ta san yau zamanta ya ƙare a gidan muddin Mom ta sani duk da ba ta gida. Jiki na kyarma ta ce don Allah ka yi ha. Rufe min baki ya faɗa a tsawace haɗe da cewa on your knee. Da sauri ta yi a tsawace ya ce and hand up. Babu musu ta tana kuka tana masa magiya. Cike da tsana ya juya ya nufi bedroom ɗinsa yana cewa ki jira ni kin ji rat. Zulfa ta gaji iya gajiya ga tsoron kada a kore ta kuma wannan karon ne na farko da ta yi sata a rayuwarta. Ga shi an kama ta kuma ta yi nadama. Saboda dole ce ta saka ta yin sata. Ta nemi taimakon Mom akan za a wa mamanta aiki sai ta zage ta tas ta ƙi ba ta kuɗin, har ma tana cewa za ta kore ta. Hakan ya sa ta yi sata ko ta samu kuɗin. Lafiya dai ko Zulfa na ganki a haka, cewar Riyan da ke waige-waige gudun kada mutumin nata ya fito. Tas Zulfa ta sanar da ita abin da ta yi da kuma dalilin da ya sa ta yi. Cikin kuka ta ce don Allah ki ba su haƙuri, kafin Riyan ta yi magana ƙamshin turaren Abdullahi ya daki hancinta. Da sauri ta duƙa haɗe da cewa don Allah ka yi haƙuri a kan laifin da Zulfa. You are very stupid. Kin isa ki sa na yi abin da ban yi niyya ba?
Kin san dama kin min laifi ɗazun ko, shi ne yanzu za ki min shishshigi da katsalandan. Don haka maza ki yi joining da ita. Hawaye na zuba a fuskar Zulfa ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, kada laifina ya shafe ta. Banza ya yi mata, sai ma ya zauna ya kunna laptop ya aza kan center table. Yayin da Riyanatu ba ta ce komai ba ta yi joining ɗin Zulfa kamar yadda ya ce. Suka ci gaba da kneel down. Ya kai kusan minti 20 kafin ya bar laptop ɗin da wayoyinsa ya fita waje. Da sauri Riyan ta tashi ta lallaɓa ta ɗauki wayar, kasancewar ba security take ba saboda saka waya a security baya a tsarinsa. Namba ɗin Umma ta saka haɗe da kira. Bugu biyu Umma ta ɗaga cikin murna haɗe da ɓoye damuwarta suka gaisa da Umma, sannan Umma ta ce, "Na kira ki ɗazun wayar a kashe ake ta ce min." Da sauri Riyan ta ce, "Eh Umma, ta samu matsala ne amma zan canza wata." Ta yi ƙarya. "Dama don in sanar da ke gobe zan je ƙauye insha Allah, zan kwana 2 kafin na dawo, daga nan ma mu dawo da Bilkisu." "Kai Umma don Allah, amma kin zo mu yi sallama ko? Ba ki da hankali yarinyar nan wallahi, na zo na yi me a gidanki? Ki dai gaida min Abdullahin kin ji, yaron nan baya gajiya da ɗawainiya. Ai ɗazun ya zo ya gaida ni da yaron nan Hafiz abokinsa." La Umma, ashe kun ga juna ke da shi. Na san ba kya son ya gan ki. Murmushi Umma ta yi ta ce, "Haka ne, amma ko yau ɗin wallahi ban kalle sa ba har ya gaida ni na amsa kaina na duƙe." Kai gaskiya Umma kunyarki ta yi yawa. Riyanatu, Allah ya shirya min ke. Yanzu da wayar waye kika kira ni? Eh Umma, wayarsa ce. Oh ni Bintu, to sai an jima. La Umma ki jira, duk ta yanke wayar. Murmushi Riyan ta yi haɗe da cewa, kai Umma wallahi kunyarki ta yi yawa. Ta faɗa tana ƙoƙarin goge lambar ta mai da wayar, ta ji an ce, in kin gama ba ni wayar. A razane ta ɗago kanta ta gansa tsaye ya kafe ta da sexy eyes nasa. Fuskar sa murtuk babu alamar wasa a cikinta. Cikin faɗuwar gaba haɗe da daburcewa ta yi saurin aje wayar a inda ta ɗauka. Murya a raunane tamkar za ta yi kuka ta fara magana. Ka yi haƙuri don Allah, ai kai ne ka ƙwace waya. Ɗaga mata hannu ya yi alamar bai son ji. Sannan ya yi mata alamar ta zo. Magiya ta hau yi da ba su haƙuri yayin da ya yi mata banza sai ma zama da ya yi. Haɗe da yi wa Zulfa alamar ta zo kusa da shi, ita kuwa ta galabaita da kneeling down ga kuma hand up. Da ƙyar take tafiya har ta iso gabansa ta duƙa tana kuka. Ya kai kusan minti 2 kafin ya kalle ta ya ce, me yasa kika yi sata? Cikin kuka ta hau basa dalilinta, ki je zan bincika, ya faɗa a taƙaice. Yayin da yake kallon Riyan ta wutsiyar ido da ke shirin guduwa, saboda dama ta tsaya ne ta ga zai ƙyale Zulfa ko zai mata rashin mutunci. Tashi Zulfa ta yi ta fice, in har kika kuma guduwa kin jawo kanki, gara ma ki zo kawai zai fi miki sauƙi. Tsaye ta yi tana ta zara ido, wata zuciyar ta ce gara ki tafi kawai zai fi miki. Cikin sanda take tafiya har ta iso gabansa. Ta wani murguɗa baki tukun ta ce ga ni. Ya kai kusan minti 4 kafin ya ɗago ya dube ta ya yatsuna fuska ya ce, gaskiya na ga ƙoƙarinki, kina under punishment kina ƙara ma kanki laifi. Ai na faɗa miki kika kuma murguɗa min bakinki mai warin kuka da daddawa zan baki mamaki. To zan baki mamakin. Ta ji lallausar tafin hannunsa kan kunnenta. Kafin ta yi magana ya murɗe kunnen. Ihu da ƙara ta saki saboda azaba har ba ta san time ɗin da ta aza hannunta a kan nasa ba, da nufin ta cire hannunsa. Wani mugun electrical shock suka ji a tare, da sauri AK ya ture ta ya janye hannunsa, yana jan dogon tsuki. Da sauri AK ya ɗago ya ga waye ke dariya. Haka suka haɗa ido da Hafiz, tsaki Abdullahi ya ja haɗe da cewa ƙila ka yi gamo ne ko? Ɗage gira Hafiz ya haɗe da cewa gaskiya na yi gamo na kuma alkhairi. Gaskiya friend na ji daɗin ganin ku. Da Allah yi min shiru ɗan iska kawai, ke tashi ki ba wa mutane waje zan neme ki ki karɓi hukuncinki. Haba mana AK please, me ta yi ne? Hafiz ya kare maganar yana kallon Riyan da ke ta kuka saboda ba ƙaramin murɗa Abdullahi ya yi wa kunnen nata ba. Taɓa baki Abdullahi ya haɗe da cewa laifi ta man. Tashi Riyan ta bata ce komi ba ta yi tafiyarta. Hafiz kuwa cikin masifa ya fara da cewa, gaskiya ba ka yi wa Riyan adalci. Wai me ke damun ka ne? Ka tuna ɗan adam yana da daraja, sannan kada ka yi saurin wulaƙanta shi saboda baka san ko a gaba ba zai maka rana. Ka bi ka takura wa yarinyar nan, komai ta yi laifi ne. Look malam, da Allah za ka zo kana min surutu a ka, ko ka san me ta min ne? Sassauta murya Hafiz ya haɗe da cewa to don Allah friend ka bari, ka ga yarinya ce. Bai kamata irin wannan abin da kake mata ba, sai ta tsane ka wallahi. So what in ta tsane ni? To yanzu shi kenan ni ina son ta, in ka rabu da ita zan aure ta. Taɓa baki Abdallah ya haɗe da cewa well in za ka iya. Murmushi Hafiz ya yi saboda dama ya faɗi hakan ne don ya gane shin ko Abdullahi ya fara son Riyan ɗin ne.
A hankali Hafiz ya ce, ba ta kyauta ba gaskiya. Amma don Allah ka yi haƙuri na roƙe ka, duk da ban san laifinta ba. Tashi tsaye AK ya haɗe da cewa, ni fita zan yi, in ka gama surutun ka mu je. Hafiz bai ce komai ba saboda ya lura abokinsa ya yi nisa ba ya jin kira. Tun bayan ta tashi ta koma ɗakinta, bayan ta ci kukanta ta yi wanka ta yi sallar la'asar, sannan ta ji zuciyarta ta rage zafi. Tunani ta hau yi saboda ganin Abban Abdullahi da ta yi kamar ta taɓa ganinsa wani waje ko kuma ta ga wani mai kama da shi. Sai juye-juye take yi. Wani gefen zuciyarta kuma ta ƙudurci niyyar in Umma ta dawo daga ƙauye za ta tambaye ta su wane ne danginta, ma'ana dangin Ummar, saboda ita dai dangin ubanta kawai ta sani. Ko a dangin Umma, Baffa Sule yayan Umma kawai ta sani. In ba ta manta ba ta taɓa tambayar Umma danginta sai Ummar ta kama kuka. Knocking ɗin da ta ji ne ya saka ta dawowa tunaninta. Tashi ta yi ta je ta buɗe, Zulfa ta gani tana mata murmushi haɗe da miƙa mata kuɗi ta ce, "Kin ga Abdallah ya bani a yi wa Umma na duk abin da ake buƙata." Murmushi Riyanatu ta yi haɗe da cewa, gaskiya na taya ki murna, kin gode. Zulfa ta ce, dama Hajiya ta ce ki je. Sai da hantar cikinta ta kaɗa amma sai ta dake ta ce, to ga ni nan zuwa. Sannan Zulfa ta fice. Ajiyar zuciya Riyan ta yi a fili ta ce, in dai a kan Abdallah ne, da kin huta kirana. Ni da a yau zai sawwaƙe min aurensa da ya fi min sauƙi wallahi. Saboda ta ɗauki alwashin za ta guji duk wani abu nasa da zai sa har ya ga ya mata magana ko ya wulaƙanta ta. Falon Mom ta nufa bayan ta yi sallama ta zauna a ƙasa kan kafet. A yatsune Mom ta ce, abin da ya sa na ce a kira ki shi ne, jibi ake bikin buɗe kamfanin My Son. Za a zo a yi miki kwalliya saboda yadda za a gan ki a waye ba a bagidajiyarki ba. Sannan mun yi magana da My Son ya ce babu laifi kina jin Turanci, kuma mai miki lesson zai ci gaba daga yau har ku rabu. Sai ki iya takunki, in har na ji kin gaya wa wani ko wata auren wata 6 kuka yi wallahi ni na san abin da zan miki. Kuma a gun taron ki nuna ma duniya ku masoya ne. Shi ma zan ja masa kunne, kina ji na? Da sauri ta ce i. Wasu kaya ne cikin baƙar leda ta miƙo mata haɗe da cewa, in an gama miki kwalliyar ki ba su su shirya ki. Kin gane? I Hajiya. Ok, za ki iya tafiya. Da sauri Riyan ta ɗauki kayan ta tafi ɗakin, sannan ta buɗe wardrobe ta saka ko ganin su ba ta yi ba. Tana tambayar kanta wane kamfani ne Abdullahi zai buɗe. Knocking ta ji ta je ta buɗe. Zulfa ce ta zo ta ce, dama teacher ɗinki ne ya zo. Riyan ta ce, to shi kenan ga ni nan zuwa. Sannan Zulfa ta fice. Da dare bayan ta yi dinner tana falon jiran fitowarsa ko da akwai aikin da za ta masa, saboda haka Mom ta ce ta riƙa yi kullum. Kuma abinci ma yadda ake ba ta da irin na 'yan aiki yanzu ma haka ake ba ta irin nasu, kuma ba ta damuwa. Ƙamshin turarensa ta ji, hakan ya sa ta gane yana falon. Zama ya yi kan kujera bai yi magana ba ita ma haka. Can ya ce, ke tashi ki kawo min kofi. Ba ta ce komai ba ta tashi ta je ta haɗo masa kamar yadda ya koya mata. Bayan ta aje masa ta tashi za ta koma ciki. Wa ya ba ki izinin tafiya? Zama ta yi haɗe da cewa, to me zan yi yanzu? Ki kunna min kallo. Babu musu ta tashi ta je ta kunna TV da receiver sannan ta ce, sai me kuma? Zo ki ɗauki wannan ki ida shanyewa. Ka yi haƙuri ban taɓa sha ba kuma ba ya burge ni. Ki fara daga yau. Don Allah ni ba zan iya sha ba kuma kingi ne. What? Kamar ya kingi? Ok, na gane nufin ki, ki zo ki sha kofi ɗin nan tun kina dariya ko ki sha a tsiya. Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido, tsaki ya ja haɗe da cewa, za ki zo ki ɗauka ko kuwa? Hawaye ne masu zafi ke zuba a kumatunta, gwanin ban tausayi. Cikin kuka ta ce, me yasa kake son takura wa rayuwata ne? Ban sani ba, za ki zo ko sai na zo? Gara ma ki yi shiru don ko kukan jini za ki yi sai kin sha su don ba zan bar su a yi asara ba. Ba ta ce komai ba ta je ta ɗauki kwaf ɗin ta shanye. Tana yamutsa fuska tana kakarin amai. Yarinya kika sake kika min amai za ki shanye ta. Oya ki ma zauna. A dole ta zauna kusan minti 20 kafin ta saci kallon sa ta ga yana kallon wani American film. Zan je na kwanta don Allah. Sai da ya gama shan ƙamshinsa tukun ya ce, za ki iya tafiya. Da sauri ta tashi har tana tuntuɓe. AK ya taɓa baki ya ci gaba da kallonsa. Bayan kwana 2. Zaune Riyan take a bedroom nata tana tunanin yaushe za a mata kwalliyar da Mom ta ce a mata. Tunda ta lura yau Abdullahi busy yake rabonta da shi tun safe da ya fita har yanzu shiru. Sai tunani take Allah ya sa yana lafiya. Wata zuciyar ta ce ƙila da gaske yau ake buɗe kamfanin Abdullahi. Agogon ɗakin ta kalla ta ga ƙarfe 3:28. Tashi ta yi ta yo alwalar la'asar ta kabbarta sallah. Bayan ta idar ne ta ji ana knocking.
Na ƙofar. Tashi ta yi ta buɗe, Abdullahi ta gani tsaye sai faman shan ƙamshi yake yi. Da sauri ta ce, ka dawo ne? Tun safe da ka fita ba ka dawo ba, lafiya dai ko? Taɓa baki ya haɗe da cewa, meye ruwanki da dawowata da rashin dawowata? Ki zo wanka zan yi tun da ke ba ki ga damar shiryawa ba kuma ƙarfe 5 za a yi taron. Ni ba zan tsaya jiran ki ba. Baki buɗe Riyan ke sauraron waɗannan baƙaƙen maganganu da Abdullahi ke yaɓa mata. Har ya kai aya ya juya ya yi tafiyarsa. Bedroom nasa ta bisa ta same sa yana rage kayan jikinsa. Kawar da kanta ta yi haɗe da shigewa toilet ɗin ta haɗa masa ruwan wanka kafin ta fito. Daga shi sai boxer da towel a hannunsa yana jiran ta fito ya shiga. A tsorace ta rufe idonta saboda ganin yadda yake. Ga uban gashi kwance a faffaɗan ƙirjinsa. Jikinsa a murɗe duk gashi. Tsaki ya ja haɗe da cewa, za ki buɗe idon ko kuwa? Don Allah ka yi haƙuri ba zan iya ba, wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Lallai yarinyar nan kin gama ganin gadon barcina. Wallahi. Ok, ki fito kawai ki ce Abdullahi ɗan iska kawai. Wallahi wallahi ni ba haka nake nufi ba kawai dai. Rufe min baki, ki tsaya ki shirya ni in na fito sannan ki je mom za ta saka a miki kwalliya. Sannan kuma ki kama kanki a gurin. Kika min hauka ko ƙauyanci wallahi muka dawo tare da karnukan gidan nan za ki kwana. Ya ja tsaki haɗe da shigewa toilet ɗin. Zama ta yi gwanin ban tausayi saboda tana mugun tsoron kare ne. Saboda jiya ya ga sadda ta shigo da gudu kuma a tsorace ya ce lafiya? Ta ce karnuka suka biyo ta. Shi ne zai ce in ta masa laifi a cikinsu za ta kwana. Bai fi minti 15 ba ya fito saboda yana sauri. In ya shirya zai je gurin Abba sannan an shirya Riyan su wuce. Kanta na duƙe ya ce ke duba wardrobe daga sama kaya na nan ki miƙo min. Ya faɗa yana ƙoƙarin shafa mai. Tashi ta je ta ɗauko ta ajiye gefen bed kafin ta ce sai me? Ki fito min da agogo da takalmi. A hankali ta ce a ina? Ɗagowa ya ja tsaki haɗe da cewa ok baki sani ba, in na sani me zai sa na tambaya? Ni kike gaya wa magana? A fusace aka murɗo ƙofar a tare Abdullahi da Riyan suka ɗago don son ganin waye. Mom ce ta shigo kamar an jeho ta a fusace ta ce ba ka da hankali Abdullahi, dube ka ba ka da kaya jikinka amma kake tare da munafukar yarinyar nan. Ta yi maka uwar me? Cike da mamakin ta Abdullahi ya ce haba mom me kike zargi ne? Kin san ko ni waye in ma bacin kun liƙa min ita ba zan iya tsayawa ba har na kira ta ta min wani abu. Kuma ko yanzu kayana ne za ta fito min da shi. Kayan banza, za ki fita ki je ɗakin ki masu makeup na jiran ki ko kuwa? Suna can na tura su sun dawo sun ce ba ki can. Ashe kina nan munafuka. Riyan da kanta ke duƙe ta yi saurin ficewa daga ɗakin. Yayin da Mom ta dubi Abdullahi haɗe da cewa daga yau kada na kuma ganin yarinyar nan a cikin ɗakin nan ka ji ko baka ji ba? Fuska babu walwala ya ce na ji. Fuhu ta fice tamkar wata kububuwa. Ɓangaren Riyan kuwa tana shiga aka hau yi mata kwalliya saboda dama da wankanta. Sai yaba kyanta suke har suka gama mata kwalliyar ta fito musu da kayan da za ta saka. Sai a sannan ta ga doguwar riga ce gown dark blue sai 'yar ciki fara sai belt dark blue da takalmi dark blue. Zan so mai karatu ya ga irin kyawun da Riyan ta yi. Ga ƙamshi na musamman da ke fita a jikinta. Bayan sun mata rolling ta dubi kanta a madubi. Zaro ido ta yi tana dubar kanta. Murmushi masu kwalliyar suka yi haɗe da cewa masha Allah kin ga yadda kika yi ƙila ma mai gidan ya kasa gane ki. Kafin ta yi magana Zulfa ta shigo haɗe da cewa amarya ki je in ji angon ta faɗa cike da zolaya. Murmushi Riyan ta yi haɗe da cewa to ga ni nan sannan ta yi sallama da masu kwalliyar suka fita. Sake kallon kanta ta yi a mirror ta yi tasbihi ga Allah da kuma gode masa da irin baiwar halitta da ya yi mata. A hankali ta canza tafiya tana wani yatsuna da motsa baki. Tana dubar kanta a cikin mirror ta ga in ta yi hakan Abdullahi ba zai ce ta yi wani ƙauyanci ba. Saboda ita a yanzu ganin kanta take daidai da kowace mace. Fatanta Allah ya sa Zinat ta je gurin sai ta yi abin da ta saka ta zub da hawaye. Jin ana knocking ya sa ta yi saurin ɗaukar purse nata ta fice. A hankali take tafiya har ta iso waiting parlour inda Abdullahi yake da zugar abokansa, waɗanda suka yi wa Riyan ƙuri da ido. Yayin da gogon bai kalli inda take ba duk da yana jin sautin ƙarar takalminta. Hankalinsa na gun waya. Masha Allah, Hafiz ke cewa a zuciyarsa. Saboda da a ce ba nan ya ganta ba to wallahi ba zai gane ta ba in ba muryarta ya ji ba. Da ƙafa ya zunguri Abdullahi da shi ma ya masifar kyau cikin dark blue na suit da takalmi da agogo duk dark blue. Sumarsa ta sha gyara sai ƙyalli take. Cikin ƙaƙaro murmushi ya ɗago saboda baya son friend nasa su fahimci wani abu. In an cire amininsa Hafiz. Ɗan sake ware ido ya yi saboda ganin wata shuwa Arab ɗin yarinya. Ya yi saurin dubar Hafiz, shi kuwa ya ɗaga masa gira alamar eh ita ce. Cike da basarwa ya miƙe tsaye yana wani shu'umin murmushi. A daidai nan Kaftin Suleiman ya ce, "Wow AK ka iya zaɓe."
Amma fa ba ta fi Iftihal ɗina ba komai. Kallonsa AK ya haɗe da cewa duba dai. Sannan ya dubi Riyan da ta ƙarasa isowa. Cikin murmushi ya ce gaskiya baby kin shanya mu da yawa. Cikin dakiya Riyan ta shagwaɓa fuska ta ce to ba na ce mu je ba sai an mun makeup ɗin ba ka ce sai an yi. Kin cika rigima wallahi. Ai in an miki za ki fi kyau ko? Ya faɗa yana murmushi haɗe da miƙa mata hannunsa ya ce ga friend nawa ku gaisa. Cike da tsoro ta aza hannunta kan nasa sannan ta ce, sannunku da zuwa, gaskiya ina fushi da ku tunda sai yau kuka taɓa zuwa wajenmu. Baki buɗe Hafiz ke kallon wannan drama ta Riyan da Abdullahi, saboda ta yi bala'in ba su mamaki Riyan. Duk murmushi suka yi kafin Hafiz ya ce laifin mijinki ne da bai gayyaci wasu ba a bikin naku, sai dai suka ji labarin ya yi aure. Hararsa Abdullahi ya haɗe da cewa laifinka dai ko? Mu je kada mu yi latti. Shagwaɓa fuska Riyan ta yi haɗe da cewa ni dai gaskiya da nisa kafin mu isa gate ka ɗauke ni. Duk suka saka dariya. Sir Aliyu ya ce gaskiya AK kuna lokaci, kai da madam, wannan irin shagwaɓa da ka yi mata. Cikin dariyar yaƙe Abdallah ya ce to ba dole na shagwaɓa ta ba, ya faɗa yana mintsina Riyan. Da ƙyar ta daure ba ta yi ihu ba. A hankali Hafiz ya ce to ai tun da ka shagwaɓa ta ko kunyar mu ba kwa yi, sai ka ɗauke ta ko? Kallon gargaɗi Abdullahi ya yi wa Hafiz da Riyan, sai ma Hafiz ya yi tamkar bai ji ba. Malam Riyan kuwa sai ta turje ita a dole sai ya ɗauke ta. Yayin da Hafiz ke ta danne dariyarsa saboda ya san mutumin ya ƙulu. Janyo ta ya jikinsa suna ƙoƙarin ida fita daga cikin falon. Wani yar ya ji a jikinsa amma sai ya daure ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta. Wata irin kasala Riyan ta ji a jikinta. Cikin masifa ya ce ke wallahi ko ki yi tafiya da kanki ko ki kwana yau gurin karnuka. Ni za ki saka na yi dakon wannan ƙazamin jikin naki? Ita kuwa shiru ta yi saboda ta ƙudurta a ranta sai fa ya ɗauke ta ko don Zinat da Mom su ji haushi. Saboda ta san suna a compound ɗin gidan jiran fitowarsa suke. Saurin janye jikinta ta yi daga nasa ta ce shi kenan ni ba zan je ba. Hafiz da ke bayansu ya ce haba AK me a ciki? Duk yadda kike son ta saboda ganin mu ka ƙi ɗaukar ta. Abdullahi ji yake kamar ya rufe Hafiz da duka amma babu hali. Yarima Ashiman da tun ɗazun bai yi magana ba saboda ƙasaita, a hankali ya ce to wai me yasa ba za ka ɗauke ta ba? In mu ne mun yi gaba a mota mu jira ku sai mu wuce ko? Hafiz ya ce haka ne ai zai ɗauke ta ma saboda ai shi ya shagwaɓa ta. Cikin baƙin ciki Abdullahi ya suri Riyan yana murmushin yaƙe, yayin da ita kuma ta aza hannuwanta ta zagaye wuyansa da su, tana murmushi. A daidai nan Hafiz ya ta yi musu hotuna. Abdullahi ya yi mamakin jin ta sakwab, a zaton shi za ta yi nauyi, sai hararar Hafiz take yana masa alama da ido da ya bari. Amma ya ƙi bari. Shi kuwa Abdallah shi kaɗai ya san hukuncin da zai yanke wa Riyan. Haka ya saɓe ta har suka iso compound ɗin gidan. A tare Mom da Zinat suka tashi tsaye. Da sauri Mom ta nufi gurinsu. Tun daga nesa Riyan ta hango su Mom sun miƙe tsaye ita da Zinat kowacce fuska da mamaki. Duƙar da kai ta tana dariya kafin ta ɗago ta ga Mom gab da su fuskar ta ɗaure. Yayin da friend na AK ke kallon ta. Tana isowa ta ce, kai Abdullahi miye haka nake gan? Kallon da Abdullahi ya mata da ido haɗe da nuna mata abokansa ya sa ta yin shiru. Ta ƙaƙaro murmushin takaici da baƙin ciki. Ita kuwa Riyan yana sauke ta ta juya bayanta ta daina kallon Mom tana sauraron ta ta ji da me za ta zo. Sai ta ji ta yi shiru. Mom kuwa duban Riyan da ta juya baya take. A zuciyarta kamar ta rufe ta da duka. Ta daure ta ce, ‘yata yaya dai kin juya baya, ku shiga mota mana. Murmushi Riyan ta yi haɗe da juyowa ta ce, ok Mom sai mun dawo. Ta faɗa haɗe da ɗago wa Mom hannu sannan ta fakaici idon kowa ta yi wa Zinat gwalo, wadda daga nesa tana kallon su. Hannunta Abdullahi ya kama ya buɗe wata mota mai kyau ya saka ta, kafin ya shige sauran abokansa su rufa musu baya. Mom ta bi su da kallo har suka ɓace wa ganinta. A hankali ta ce, Allah ya sa a yi taron lafiya kafin komai ya zo ƙarshe. Ƙila ma ba za ki kai wata 6 ba zan saka ya sake ki. A'a, kada ki yi haka ƙawata, ai plan namu ba zai tafi daidai ba. Ki bar ta kawai, cewar Hajiya Ikilima. Tana dafa kafaɗar Mom, yayin da Zinat ke kusa da ita tana hawaye. In muka yi hakan tana gidan babu komai kuwa, cewar Mom tana kallon Hajiya Ikilima. Yo eh mana, bara ki ji kawo kunnenki. Nan ta raɗa wa Mom wata magana suka sheƙe da dariya. Kafin Mom ta dubi Zinat da mamaki ta ce lafiya dai ko kike? Kuma me yasa baki je gun taron ba? Hajiya Hafsa rabu da marar tunani wahalallar banza. Ita a haukanta kishi take shi yasa take kuka ko?
Dubar ta Mom ta yi haɗe da kashewa Hajiya Ikilima ido ta ce, "Sorry kin ji 'yata, ki dai bari ya rabu da ita dolensa ma ya aure ki." Murmushi Zinat ta yi haɗe da cewa, "Yauwa Mom, amma don Allah kada ku yi wa Abdul." Ke rufe min baki, wuce mu je. Shiru Zinat ta yi haɗe da bin bayan Hajiya Ikilima da ke wa Mom sallama. Ɓangaren Abdallah da Riyan kuwa, bayan sun shiga mota Riyan ta matsa ta yi nesa da shi. Abdallah kuwa ya so ya yi mata rashin mutunci amma ganin direba na jin su sai ya ƙyale ta kawai. Yana murmushin yaƙe haɗe da matsawa gab da ita ya kama hannunta ya matse cikin nasa gam, yana mata mugunta. Ita kuwa daurewa kawai take tamkar ta saki ihu saboda azaba. Matsowa ya da kansa kusa da fuskarta cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Hi baby, akwai zafi ko na ƙara?" Banza ta yi da shi ta ma rufe ido, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan ba ki mamaki yarinya, saboda kin saka ni yin dakon wannan ƙazamin jikin naki. Ni wai za ki ce na yi dakon ki ko? Saboda ga ki jarababbiya kina son haɗa jiki da ni. To ki bari in na rabu da ke sai ki auri jarababbe ɗan uwanki. Ku taru ku yi ta jarabar ku." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.